To, alhamdulillah, sunana Ahmad Musa Umar, ni ne lauyan da yake tsaya ma malam a wannan shari'a da yake da gwamnatin Bauchi da kuma Commissioner of Police na Bauchi. To, akwai, kamar da dai mutane suka sani, da wasu ƙungiyoyi ne na Fityanul Islam da sauran wasu wanda suke da alaƙa da su suka ƙorafi zuwa ga shi Commissioner of Police na Bauchi akan cewa malam ya zagi Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. So kuma Commissioner of Police ya kira malam, har dai aka kai shi magistrate, magistrate tura malam prison. Daga nan aka zo aka saki malam, ya ce shi bai da hurumi, har aka mai da file ɗin zuwa chief registrar. Chief registrar na High Court Bauchi ya ƙara file ɗin zuwa ga, ya tura, ya yi assigning case ɗin zuwa ga Upper Sharia Court 1. Ita Upper Sharia Court 1, daga nan Commissioner of Police yana a kan shi zai gabatar da kara, sai shi Attorney General na Bauchi, commissioner na shari'a kenan na Bauchi, wanda doka na tsarin kundin tsarin mulki, constitution, ya ba shi dama ya taking over irin wannan cases din, sai ya zo sai suka canza. Duk da dai akan akwai magana shi wannan blasphemy din, cewa zargin da suke yi da duk da dai bai da tushe akan cewa malam ya zagi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma yanayin tsarin da shari'a take tafiya, tun da kaga an yi zama wata da watanni an ta takaddama akan ba da beli ne, ƙwace beli, ba da beli. Yanzu record din ya kai peji 100 da wani abu, amma har yanzu ba a gabatar ma da shari'an ba, ba a karanta tuhumar ba, har yanzu aka kai ya kai ga an ce Court of Appeal yanzu.
Ka ambaci cewa ba a samu amma karanta wannan ba a zaman jiya. Shin akwai wani ƙarin haske kan abin da ya wakana a kotu ne?
To, abin da dai ya wakana a kotu, mutum da mun riga mun yi compiling record, an tattara record na dukkan takardu da lauyoyi suka gabatar ma ita High Court akan wannan shari'a. An tattara hadda ruling da komai da komai, an kai Court of Appeal. To wannan a irin wannan yanayi bai kamata ma a ce a zo a ji ba. Amma duk da haka, batun da motion ɗinmu na da muka gabatar a ita Court of Appeal akan cewa ta tsaida wannan proceeding ɗin, to mun file abun da ake ce motion na adjournment sine die a ita Upper Sharia Court ɗin. Motion ɗin shine muna so, saboda halin da aka kai yanzu, Court of Appeal, yanzu muna gaban Court of Appeal, ko High Court ba ta da hurumi, to ya kamata a ɗaga na ɗagawa da babu ranar komawa, a ɗaga ba ranar komawa. To amma ita shi alƙalin da lauyan gwamnati suka yi musu akan sun nuna cewa ba za ta ji wani ƙorafi, wani motion ba, har sai malam yana nan. To in ba wani dalilai nasu ba, bai kamata a ce dole sai malam yana nan ba. Ita karan kanta Court of Appeal, shi karan kan shi alƙalin, mai shari'a Malam Husaini Turaki da yake Upper Sharia Court, ya tabbatar da cewa ya samu wannan record din, an yi serving din shi. Yanzu properly muna gaban ita kotun ɗaukar ƙara ta ƙasa wanda take reshen Bauchi. To bai kamata a ce ma sai an yi wani takaddama a kai ba. To amma yanayin da
Ita kotun ɗaukar ƙara ta sanya wani lokaci ne da za a yi wannan zama?
To kaga da muka yi compiling record, aka yi transmitting, to akwai abin da ake ce ma brief of argument. Muna da kwana daga lokacin da muka yi compiling, aka yi transmitting, aka yi can, aka yi serving duka parties din, muna da kwana 45 da za mu yi wannan drafting na brief of argument, takaitaccen bayanai da za mu yi wa kotu akan kurakuran da ita High Court ɗin ta yi gurin wannan shari'a, saboda ta duba. To bayan haka, su karan kansu in aka kai musu, su ma suna da kwanakin da za su yi su zo da martani, kuma muna da wasu kwanaki da za mu ƙara. To duk sai an gama wannan kafin a zo a ce a zauna a ji ita appeal ɗin ma, a ji ɗaukar ƙara. To har yanzu muna cikin time, muna nan muna drafting. To amma dai abin da yake da muhimmanci, by precedent, kasancewan hierarchy na kotu, to ko kwanan nan ba daɗe ba ai akwai case da EFCC ta gabatar a gaban Federal High Court Abuja akan shi gwamnan Gwamnan Kogi Yahaya Bello, wanda da aka kai Court of Appeal, dole suka zo suka ce wannan kotun Federal High Court ta adjourning sine die, kuma shi ma criminal case ne, ta daga ba rana, dole ita Federal High Court ta daga. To Federal High Court ake magana, ballantana Upper Sharia Court, Upper Sharia Court. Kuma sannan abin da yake da muhimmanci a sani shine ita wannan shari'ar da aka kai, dalilin ma da yasa aka fara takaddaman tun daga ita Upper Sharia Court 1 din har aka je High Court, har aka zo Court of Appeal, a bisa wani hukunci ne da ita Court of Appeal ta yanke akan cewa dokoki da suka kafa Shari'a Court na Bauchi ta rushe wannan dokokin, babu su, akwai kurakurai da aka yi guri. To kuma duk da suna cewa sun ɗauka ƙara zuwa ga Supreme Court, amma tun daga shekara ta 2016 har yau, saboda ita gwamnatin Bauchi ba ta yi shirya ban wannan.
An ce wannan takaddama naku ga gwada gazawan ita kotu cewa ba za a saurare ta ba a baya ya hassala ita kotu. Shin a matsayin ku na masana shari'a, ba ku ganin cewa wannan abun wani koma baya ne ga tsarin dokoki?
To abin da yake faruwa, wannan zama da malam ya yi bacin shi alkalin ya tura shi kurkuku na sati ɗaya, da ya zo wani lokaci su tsofaffin lauyoyin da suke kare malam, alkalin ya zarge su akan cewa sun mishi rashin kunya. Wannan shi ake ce ma contempt of court, cewa an yi rashin kunya ma alkalin. To rashin kunyan da suka yi sai ya sa ya tura malam ya je ya kwana 30 a prison. To wannan kuma kuskure ne, saboda su lauyoyi ya kamata a yi punishing, kuma ma ba haka ake trial din ba, na contempt ba haka ake ba. Shi ba shi alƙalin zai wannan hukunta, to da shi yake zargin cewa an sa ba shi zai wannan shari'a ba. To amma sai kawai ba tare da dalili ba ya tura malam ya je kwana 30 da wani abu, wanda an a jumlance malam sai da ya kwana 40 ba ɗaya. To wannan lokacin da aka tura malam ya je remand a correctional center na Bauchi, wannan haramun ne a doka. An ci zarafin malam, an ci zarafin haƙoƙin shi na ɗan adam, an zalunce shi a wannan. To amma duk da aka dawo, ya kamata a ce naturally tun daga 20 ko 19 ga watan June zuwa 19 ga watan July da ya cika kwana 30, yana zuwa, ya kamata a sake shi naturally. Amma duk da haka kuma sai da aka ƙara mai da malam prison.
Mai kuke fata a wannan rana 27 da aka ce an sa nan gaba?
To kotu da ita take da hurumi ta tabbata cewa an yi proper service, saboda idan ba proper service bai halasta a shari'a ba. To amma mu abin da muka ce mu kotu jiya, muka ƙoƙari mu gamsar da ita cewa a aje wannan maganar sai ya zo, a kalla abin da yake gaban yanzu. Abin da muke gaban mu shine jin appeal ɗin mu a Court of Appeal. Ya kamata yanzu a bari mu lauyoyin shi da shi ɗin mu kwantar da hankalinmu, mai drafting wannan brief of argument, aje a daina maganar wannan shari'a, a haƙura. Ita manufar shari'a ba alƙali shi ba a so ya nuna yana da interest a abu, saboda shi bai kamata ya zama yana da interest a case ba, ka gane? To abin da ya kamata shine ya haƙura, ya bari kawai a je sai ita Court of Appeal ta yi matsaya. To amma na cewa sai ya zo, malam, ba mu san me yake ƙarƙashin ƙasa ba, me yasa ake so dole. Ko mu kakka manta lokacin da aka zo kafin a ba da belin shi, amin, bayan an ba da belin shi, mun gane a cikin record ɗin kotun, kotun ba ta ɗaukaka, ba ta ɗaga ƙaran zuwa wani lokaci ba. Na rubuta takarda na kai ma kotun akan cewa ina jawo hankalin kotu, ba a ɗaga rana ba, a ba mu a rubuce yaushe za a dawo shari'an, saboda malam yana so ya tafiya. Kwana wurin 40 a prison ne, kana buƙatar ka je ka huta. Zai je umara, ya je ya ma Allah godiya, ya ƙara kwanakin da ya cinye baya cikin natsuwa, yanzu ya samu natsuwa ya bauta ma Allah, ya samu ya biya wannan kwanakin. To sai kotun Bata ba mu wannan rubutaccen yaushe za a daga ba. Kawai sai aka je gaggawa aka tura summon ranar Thursday, malam baya nan, aka ce a zo ranar Friday, aka ce kawai an yi revoking bail ne shi. To yanzu kaga an ce an yi revoking bail, an ƙwace belin da aka bashi. Yanzu ana faɗa kuma ko jiya alƙalin ya tabbatar cewa wannan odan da ya yi na cewa sureties ɗin shi, su wanda suka ba da suka anshi belin shi da Dr. Ibrahim Disina da Malam Guruntum, cewa su kawo shi, kuma ya yi revoking bail, amin ya ba da dama kenan su jami'an tsaro su kamo shi. To yanzu kaga abin da ke kudindana a nan shine in malam ya zo sai a ce to bari a tura malam prison, a tura malam prison har sai an gama shari'a Court of Appeal. To kaga wannan kuma dole ya tsoratar da shi, kaga za a ci zarafin shi na gaba.
A matsayinka na masanin shari'a, akwai wanda ke cewa da zaran wanda aka ba da belin shi ya bar ƙasa, wannan beli ya kawu. Shi me ka fahimta kan haka?
Wannan kuskure ne. Shi beli akwai condition, sai idan kotu ta ce kai depositing, ka kawo passport ɗinka na tafiya. In ka kawo passport, ta ce maka ta haramta maka tafiya. Amma kundin tsarin mulki ya baka freedom of movement, ka je duk inda kake so, ba wanda ya hana ka. Kaga inda an ce an daga daga ranar da aka bada belin shi, da an ce an daga a dawo rana kaza, in bai dawo ba shine za a yi revoking bail. Amma ba haka ba. Muka rubuta takarda, muka kira, muke jawo hankalin kotu akan cewa ba a daga ba, a bamu a rubuce shi za a dawo. Da suka gane kawai bayan sai suka tura saboda ana so a yi revoking bail din. To shine kudindine da interest da ke cikin case din. Gaskiya wannan musgunawa ne kawai a halin da ake ciki. To wai a ce wai kakka tafiya ko in ka tafiya ka yi wannan, sai in kotu ta ba da sharaɗi, wanda kuma abin da ake tuhumar shi bai ma cancanta ba a matsayi irin na malam da aka san shi yana da komai, businesses ɗin shi da awar shi, iyalan shi, komai na shi yana nan. Ai ana ba shi ma bail on self recognizance ne, cewa shi ya belin kanshi tunda an san cewa ba inda zai je. To amma wannan matsalar da ake samu, wani interest da ke ciki wanda kuma baya da bai rasa bai raba nasaba da cewa interest ne na siyasa gaskiya.